Zan fara labarin wasan namu da nan nahiyar Afirka, inda a daren jiya tawagar 'yan wasan Najeriya ta Super Eagles ta samu kaiwa wasan ƙarshe na gasar cin kofin nahiyar Afirka da ake fafatawa a yanzu a ƙasar Ivory Coast, yayin da za ta fuskanci ƙasar Ivory Coast mai masaukin baƙi, bayan da Najeriya ta doke ƙasar Afirka ta Kudu da ci 4-2 a bugun da kai sai mai tsaron gida bayan an tashi wasa 1-1. Ɗayan wasan kuma ƙasar Ivory Coast ɗin ce ta doke ƙasar Demokradiyyar Congo da ci 1 mai ban haushi ta na ɗan wasa Sebastian Haller, wanda hakan ya sa yanzu kawo yanzu Najeriya za ta fafata da mai masaukin baƙi ƙasar Ivory Coast a wasan ƙarshe da za a fafata a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 na agogon Najeriya. Wannan shine karo na farko tun shekara ta 2006 da wata ƙasa mai masaukin baƙi ta je wasan ƙarshe na gasar cin kofin nahiyar Afirka, tun bayan shekara ta 2006 da ƙasar Masar ta samu damar zuwa wasan ƙarshe, kuma ita ce ta karɓi baƙuncin gasar. A ranar Asabar da misalin ƙarfe 9 za a fafata wasan neman na uku tsakanin ƙasar Afirka ta Kudu kuma ƙasar Congo, da dukkaninsu sun zo wasan kusa da na ƙarshe da kuma aka doke su a daren jiya. Don muka kuma nahiyar Turai, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta nemi ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford mai suna Ivan Toney ɗan Ingila. Ɗan wasan dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ita ce take zawarcin sa, sai dai kawo yanzu ana ganin Manchester United za ta nemi ɗan wasan a ƙarshen wannan kakar, kuma tuni wasu rahotanni sun bayyana cewa Manchester United ta fara tuntuɓa domin ganin farashin ɗan wasan da kuma yiwuwar albashin da zai dinga ɗauka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal dai ta so ta ɗauke shi a cikin watan Janairu, amma hakan bai yiwu ba sakamakon rashin kuɗi da ƙungiyar da take fama da shi, kuma da gujewa dokar kashe kuɗi ba bisa ƙa'ida ba da aka hukunta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham da irin ta Everton da irin wannan laifin a cikin ƙarshen shekarar da ta gabata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kuma ita ce akan gaba wajen zarce ɗan wasan gaba na Najeriya wato Victor Osimhen, wanda ke fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta ƙasar Italiya. Ɗan wasan dai wanda a yanzu haka yake wakiltar Najeriya a gasar cin kofin nahiyar Afirka da ake fafatawa a ƙasar Ivory Coast, a kwanakin baya ya bayyana cewa tun ya yanke hukuncin matsayin ko kuma matakin da zai ɗauka a ƙarshen wannan kakar, wanda hakan ya sa ake ganin abu ne mai wahala ɗan wasan ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, ganin cewa ƙungiyoyi irin su Arsenal da Chelsea da ƙungiyoyi irin su Tottenham za su yi zawarcin ɗan wasan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ma ana ganin za ta nemi ɗan wasa idan har ɗan wasan ta Kylian Mbappe ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ɗan wasan Manchester United wato Jesse Lingard ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Seoul ta ƙasar Japan ya bayan ya saka hannu a kan kwantiragin shekara 2. Ɗan wasan dai ya shafe watanni 6 ba tare da ƙungiya ba tun bayan da ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest a farkon wannan kakar da muke ciki, kuma kawo yanzu ɗan wasan wanda ya buga wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United zai ci gaba da fafata wasannin sa ne a ƙasar Japan bayan ya rattaba hannu na tsawon shekaru guda 2. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Seoul dai ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wato Andres Iniesta ta ba buga wasa a ƙungiyar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray dai ta haƙura da neman ɗan wasan tsakiyar Manchester United wato Christian Eriksen, bayan da ɗan wasan ya bayyana cewa zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United har zuwa ƙarshen wannan kakar. Ɗan wasan dai kwantaraginsa zai ƙare a Manchester United a ƙarshen wannan kakar, kuma tuni ƙungiyoyi da dama suka fara zawarcin sa, ciki har da tsohuwar ƙungiyar da ya buga wasa wato Brentford, inda Manchester United ta ɗauko shi shekaru 2 da suka gabata. Ɗan wasan dai kawo yanzu yana buga wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kuma yana yawan wakiltar ƙasarsa ta Denmark a wasannin gasanni da dama, ciki har da wasannin sada zumunta. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal wataƙila za ta iya zarce ɗan wasan gaba na Manchester United wato Marcus Rashford idan har ɗan wasan bai daidaita da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ba. Rashford dai a kwanakin bayan da aka riƙe masa albashi na makonni 2 bayan da aka hukunta shi sakamakon zuwa fati da yi, kuma bai samu halartar zuwa ɗaukar horo a Manchester United ba, wanda hakan ya sa kocin ƙungiyar Erik ten Hag ya ajiye shi a wasan da ƙungiyar ta doke Nottingham County da ci 4-2 a gasar cin kofin ƙalubale na FA. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ana sa ran za ta yi zawarcin ɗan wasan idan har ta siyar da ɗan wasanta, wato idan kuma ɗan wasan ta Kylian Mbappe ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ɗan wasan dai Kylian Mbappe ana sa ran a nan gaba kaɗan ne zai bayyana matsayarsa na ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa Ta Real Madrid da ta daɗe tana zawarcinsa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain da ta bayyana cewa idan har ɗan wasa Mbappe ya tafi, za ta siyi zakakuran 'yan wasa matasa 'yan gaba guda uku domin ya gurbinsa, kuma ta yi alƙawarin za ta ƙarfafa tawagarta, duk da cewa ɗan wasan zai iya ci gaba da zama a ƙungiyar kamar da a kwanakin baya ya so koma ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid, amma bai ba abin, kuma ya ci gaba da zama a ƙasar ta Faransa a birnin Paris. Ƙarshen labaran kenan.
Thank you for watching. For sponsorship and advert placements, please contact 08036886158. Last Word Leadership Podcast Studio. You have the last word.